Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 26 na marubuciya Nana Mira, wacce ni Mama Hanif nake karanto muku. Misalin ƙarfe 5 Halima ta shigo falon, gabaki ɗaya a gajiye take. Kwance ta samu Mayara kan kujera tana bacci, murmushi ta yi sai kuma ta ƙarasa ta tashe ta. A hankali take buɗe idanuwanta tana kallon ta sai kuma ta yi murmushi. Cikin sanyin murya ta ce, "Kin dawo?" Gyala mata kai tai tana zama gefen ta ce, "Na dawo. Ke kina nan kina faman bacci." Girgiza kai Mayara ta ce, "Ni ma na fi son na fara zuwa makaranta kuma gashi yau ban ga Papi ba." Ta bai baki Halima ta ce, "Ai abu ne mai wahala ki gan shi don na san yana da abubuwa da yawa a gabansa. Yanzu dai ki taso mu je ɓangare na mu zauna." Shiru Mayara ce sai kuma ta ce, "Fulani fa? Babu abin da za ta yi miki ai tare za mu dawo." Cewar Halima tana kama hannunta. Kamar mai tsoron wani abu haka Mayara ta bi bayan Halima. Tana tafe tana juyowa. Hira Halima take mata amma gabaki ɗaya a tsore take. Dan ita tun abin da Fulani ta faɗa mata da safe shikenan take tsoron gidan. Kallonta yake kamar idanuwansa za su faɗo. Wani kyakkyawan murmushi ne ya subuce masa na tsananin farin cikin da yake ciki. Murmushi Halima ta yi ganin ya tunkaro su. Gefensa fada suna ta masa kirari. Cikin ladabi ta ce, "Barka da fitowa yaya." Murmushi ya yi wanda ya ba Halima mamaki don ta san fara'a ba halinsa ba ne. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Lafiya ya karatun?" Alhamdulillah Halima ta bashi amsa. Jinjina kansa ya yi sannan ya kalli Mayara wacce ta buya bayan Halima. Murmushi ya ce, "Wannan fa?" A wajen Fulani babba take kawo ta a kai. Jinjina kansa ya yi sannan ya gaba. Tuntsirewa da dariya Halima ta yi ta ce, "Ke kama an yi matsoraciya. Me zai miki, ɗan sarki ne fa shi ma." Turo baki Mayara ce bata ce komai ba suka ci gaba da tafiya. Haɗa rai ta yi tana kallon sa ta ce, "Wai don Allah wannan wani irin abu ne? Gabaki ɗaya ka sauya, baka cin abinci, baka kula kowa. Kullum sai dai ka zauna kana tunane-tunane. Ko duk saboda an fasa auren ka ne?" Wani banzan kallo Khalil ya watsa mata ya miƙe yana nuna ta da yatsa. Ya ce, "Ko da wasa kada na sake jin makamanciyar wannan magana a bakinki. Idan ba haka ba ranki zai ɓaci." Shigewa banɗaki ya a fusace. Taɓe baki Ramla ce ta ce, "Oho dai kai ka sani." Daga haka ta fice daga bedroom ɗin. Zaune ta samu Momi kan kujera tana danna wayarta. Zama ta yi gefenta ita kaɗai ta fara tsaki. Kallonta Momi ce sai kuma ta ce, "Ke da wa?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Momi na gaji da abin da Khalil yake min. Haba." Dafa kafaɗar ta Momi ce ta ce, "Me kuma ya miki?" Baya fa shiga harkata. Kina kallo Momi ko magana ne masa sai ya nemi ya zage ni. Gaskiya na gaji da irin wannan rayuwa. Dan ina son shi hakan ba yana nufin zai dinga yi min abin da ya ga dama ba ne. Murmushi Momi ce ta ce, "Ke daɗi na da ke shirme Ramla. Har wane ne Khalil wanda zai ɗaga miki hankali? Baki iya siyasa ba, baki san dabarun zama da miji ba. Ko baya son ki sai yayi miki abin da kike so. Dan ba shi da wani zaɓi amma kullum sai dai ki ta ɓullo da matsaloli." Turo baki dai ta ce, "To ni fa Momi halin sa haushi yake bani. Mutum sai ninkufurci." Yar dariya Momi ce ta ce, "Ki bari zan koya miki yanda zaki zauna da shi ne." Murmushi ta tana kallon Janar ɗin ta ce, "To amma dai ba za ka daɗe ba." Yana gyara bel ɗin rigar sai ya ce, "Maybe zan yi kwana 2 ko 3." Numfasa ta yi tana miƙa mashi agogon da zai ɗaura ta ce, "Shikenan, Allah ya tsare ya kiyaye hanya." Ɗan rungume ta yana faɗin, "Amin, ki kula kin ji." Jinjina mishi kai ta sannan ta ɗauki briefcase ɗinsa ta bi bayan shi. Ƙarar saukowa daga sama ne ya dawo da ita hankalinta daga duniyar tunanin da ta tafi. Kallon su ta yi sai kuma ta yi ɗan murmushi tana miƙewa tsaye. Cikin sakin fuska ta ce, "Har ka fito." Jinjina mata kai ya ce, "I zan wuce." "To Allah ya kiyaye hanya," cewar Momi tana kallon shi. "Amin, ina Faruk?" Girgiza kan da ta ce, "Wallahi ban sani ba tun safe da ya fita." Jinjina kansa ya ce, "Shikenan, idan ya dawo ki ce masa ya kira ni." Da to ta amsa sannan ya juya ya fita.
Wai Faruk, wace irin zuciya ce da kai, me yasa kake son cutar da bawan Allah? Ya mutse fuska yayi sannan ya ce ni wannan ba abin da ya dame ni ba ne. Abin da yake gabana shine kawai da nake ƙoƙarin na gabatar. Matsalar wani ba matsala ta bace. Na ji kana cewa wani kaina na sani. Mai zamani yana taimakawa mutane da yawa. To ni ina ruwana, wannan matsalarsa ce. Tsaki Aryan ne ya ce ai kuwa kana tare da wahala. Muddin zaka ce matsalar wani ba taka bace. Sabida musulmi dan uwan musulmi ne. Murmushi Faruk ya saki yana faɗin kai ka san wannan karatun, ni ban san shi ba. Ina bari mu yi alaƙa ne kawai da kai saboda kai abokina ne tun na yarinta. Da ba don haka ba da tuni na barka. Murmushi Aryan ya ce idan kana ganin rabuwa da ni shine mafitarka to shikenan. Ai ba hana ka zan yi ba kuma ba roƙar ka zan ba. Tashi Faruk ya ɗauki makullin motar sai ya dafa tebul ɗin. Ya ce tun da haka ka ce mu zuba mu gani, za ka sha mamaki na Aryan. Zan nuna maka asalin kalata. Murmushi Aryan ya ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Murmushi Khairiya ce tana kallon shi ta ce ai na yi zaton baka nan. Yana ci gaba da danna laptop ɗin gaban sa ya ce eh, ina yin wani abu ne mai muhimmanci. Zama ta gefensa ta ce zan iya taimaka maka? Ɗago idanuwan shi ya kalle ta. Sanye take da wata doguwar riga ta material mai manyan zane. Ta yi rolling ɗin fuskarta da mayafi ɗan ƙarami. Rufe laptop ɗin yana kallon ta. Ya ce na gode, ba sai kin taya ni ba Kairi. Nan gaba da kanta ta ce don Allah yaya. Sunkuyar da kanta ta saboda kaifin idanuwansa da ta ji a kanta. Wani murmushi Irfan ya sanya hannunsa ya ɗago fuskarta yana kallon ta. Ya ce menene kuma? Hawaye ya ga tana zubowa. Sai kawai ta fashe da kuka ta faɗa jikin shi. Daidai nan Maisha ta buɗe ƙofar ta shigo. Turus ta yi a bakin ƙofar tana zuba musu idanuwa. Ko kaɗan Irfan bai ji shigowar ta ba, hankali ya ɗago fuskar ta ya ce ya isa, ki shiru kin ji. Shiru Kairiya ce tana kallon ta ce momi ta ce an saka ranar auren mu. Numfasawa ya ce eh, haka Dad ya ce. Murmushi ce ta ce da gaske zan zama matarka kenan ko yaya? Murmushi ya bai ce mata komai ba. Ƙarar rufe ƙofar ita ta dawo da hankalinsu. Da mamaki ya kalli ƙofar yana tunanin waye ya shigo. Maisha ce. Kallon Kairiya ya ce kin ganta ne? Gyaɗa masa kai ta ce na ganta sanda ta shigo. Ajiyar zuciya ya sauke ya miƙe sai yana kallon ta ya ce sai an jima. Ficewa ya daga falon ta bi shi da kallo sai kuma ta taɓe baki. Murya Hajji ya ji tun daga sama tana sababin faɗa. Girgiza kansa yayi ya ƙaraso falon kallonsa ce sai kuma ta ce yauwa ɗan albarka. Na Allah jiye min wannan magana. Haɗa girar sama da ta ƙasa ya ce me wake me yasa kike isar mutane da ƙara ne? Baki buɗe ta take kallon sai kuma ta ce a'a wallahi baka isa ba. Ni zaka ciwo mutunci saboda ina zama gidan ubanka? To ba zan ɗauka ba. Shigowa da yana kallon su ya ce lafiya? Ai sai kawai Hajji ta fashe da kuka tana kallon sa. Ta ce yanzu a ce ba ni da wani iko a cikin gidan nan? ‘Ya'yanka duk sun tsane ni, burinsu na bar gidan nan? Kowa zagi na yake yi yanda yake so. To wallahi ba zan ɗauka ba, in dai nono na ka sha ka bi min haƙƙina ko na bar gidan nan yau. Ba sai gobe ba kuwa. Girgiza kansa ya ce don Allah Hajji ki haƙuri, zan musu magana. Wani kallo ta mishi tana karkace baki ta ce i lalle saboda ban isa kenan a zaunar da su. Ka yi a nan ina kallo ka ci mutuncinsu ba. Irfan ne ya girgiza kai sannan ya fice daga falon. Numfasawa da ya mika mata leda hannun sai ce ga saƙonki, bari na yi wanka zan musu magana. Washe baki ta ce a to Allah ya albarka. Ai dama na san kana sona, na gode. Ka bar su ma kawai jairai kawai. Girgiza kai da ya haye sama. Murmushi momi ce ta ce Hajja bari na ɗauko miki plate. Kallon ta Hajja ta ce a'a ban aike ki ba, bar shi kawai. Ciki zan je na zauna. Dariya ta yi. Tunzurewa da dariya wai da ta ce kai Hajja. Maimakon ki buɗe a nan kina ba mu matsala wallahi. Ko kallon ta Hajja ba ta yi ba ta shige falonta. Girgiza kai momi ta ce Allah ya kyauta.
Can wajen swimming ya hange ta, ta tura kanta tsakanin cinyoyinta. Murmushi ya yi sannan ya ƙarasa wajen, sunkuya ya dafa ta. Yana faɗin, "Me aka yi miki?" Ɗagowa ce tana kallon shi, bata ba shi amsa ba. Girgiza kai idan ya san halin rigimarta. Ɗago fuskar ta yana murmushi ya ce, "Ya haƙuri." Fashewa da kuka ta yi tana faɗa a jikinsa. Murmushi ya yi yana buga bayanta alamun rarrashi kusan minti 5 sannan ya ɗago ta yana kallon fuskarta. Turo baki ta tana ɗauke kanta. Jan kumatun ta yi ta faɗin, "Rigimammiya. Ke dai ba kya gajiya da rigima." Kallonsa ta yi sai kuma ta sunkuyar da kai. Kama hannunta ya miƙe tsaye, cikin sanyin murya ya ce, "Za ki raka ni?" Gyaɗa mishi kai ta yi. Nan suka yi wajen motarsa. Numfashi Kariya ta sauke tana sakin labulen. Girgiza kanta ta sai kuma ta kwafa ta fice daga falon. Zaune ta tadda Momi da Amir suna hira. Cikin sakin fuska ta ce, "Amir, don Allah ka ɗan ajiye ni gida mana." Kallon ta ya ce, "Shikenan, taso mu je. Amma ina mijin naki?" Shiru ta masa saboda Momi da ke zaune ta kalle ta cike da girmama ta ce, "Momi, zan tafi." Da wuri haka Kairiya? Murmushi ce ta ce, "Ina da lakca ne gobe kuma da wuri nake so na koma don na kwanta da wuri." Jinjina kai Momi ce ta ce, "To ki gaida gida da Hajiya. Insha Allahu za ta ji." Daga haka suka fice daga falon. Tunda suka shiga asibitin take haɗe rai. Yana lura da ita amma ya mata shiru. Ofis ɗin sa ya zauna da ita sannan ya juya ya fita. Da kallo ta bi wajen sai kuma ta kau da fuska. Tun tana saka ran dawowar Irfan har bacci ya ɗauke ta a wajen. Turo ƙofar ya shigo yana kallon ta, murmushi ya sannan ya kalli ta Sa'ad da ke bayansa ya ce, "Ta yi bacci." Jinjina mishi kai ya sannan ya shigo hannunsa riƙe da allura. Ɗaukar ta Irfan ya ɗora a cinyar sannan ya karɓi allura. Yana kafa mata tsinin allura ta fashe da kuka tana riƙe hannunsa. Daga haka kuma wani baccin ya sake ɗebe ta. Shafa kanta Irfan ya ce, "Yanzu nake son a fara, ka san idan idanuwanta biyu ba za ta yadda ba." Jinjina mishi kai yayi sannan ya juya ya fita. Ke wace irin shashasha ce Kairiya? Har wannan yarinya ce za ta ɗaga miki hankali? Kar ka manta fa ni ce wacce na tsuguna na haife ki. Tunda kike a rayuwarki kin taɓa ganin ubanki ya musu abu idan na faɗa? Girgiza kai Kairiya ce tana kallon mahaifiyarta ta tana hawaye. Cikin masifa matar ta ci gaba da faɗin, "Na fi ƙarfin namiji wallahi, kuma ke ma kin fi ƙarfinsa. Duk wanda zaki aura to a tafin hannunki zai kasance. Kuka ba naki ba ne, ki zuba idanuwa zaki ga ikon Allah. Zaki ga abin da zan yi a kai." Cikin shashsheka kuka ta ce, "Ni fa Momi ina son shi kuma bana son wani abu ya same shi. Kawai wannan yarinya ce bata yi min ba." Tsaki Hajiya Hafsa ta ce, "Ke daɗi na da ke shashanki. Ce miki aka za a raba ku da shi? Za a yi masa abin da zai dinga son ki kamar hauka. Kuma ko da wasa bai isa ya tsallake umarnin ki ba. Ke ko mahaifiyar tasa bata isa ba." Tsuru Kairiya ce tana kallon ta gabaki ɗaya sai ta ji ina ma bata faɗa wa Momi ɗin ba. Ita ko kaɗan harka asiri ko tsafi baya burge ta. Ta fi son mutum ya so ta don kansa ba don an yi mishi dole ba. Tashi ce ta haye sama bata sake cewa komai ba. Girgiza kai Momi ta yi tana cewa, "Shashashe yarinya kawai. Duk inda take a nemo min ita, tabbas sai na aure ta saboda ta yi daidai da irin matar da nake muradi. Zan fara ta ɗaya da ita." Girgiza kai sarkin dogara ya ce, "Yallaɓai, ba san wace ce ita ba, kawai abin da aka sani shine a wajen Fulani babba take da zama. Amma ba san daga ina take ba, kuma 'yar wani sarki ce." Wani banzan kallo sai bai watsa mishi ya ce, "Babu abin da ya dame ni da su waye iyayenta. Kawai ni ita nake so, kuma dole na samu ko da kuwa ita matar wani ce, to sai ya sake ta ya bar min ita na aura." Sunkuyawa ya irin na girmamawa, sannan ya fice daga lambun. Murmushi ne ya subuce masa yana girgiza kansa, ya ce, "Na kusa zama ango." Tunda ta fara maganar Mayara ke dariya kamar wata zautacciya. Ita kanta Halima dariyar take cike da nishaɗi. Ta ce, "Da gaske fa nake faɗa miki, wallahi Fulani babba ta yi rikici sosai a gidan nan." Bude baki Mayara ce za ta yi magana ya buɗe ƙofar falon ya shigo.
Fuskarsa a haɗe take, babu alamar fara'a a cikinta. Kallo ɗaya musu suka sunkuyar da kansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum.